Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshiƙin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. Sai magariba Zulaiha ta kammala girkin, ta sanar da ita cewa ta zuba ta ci kuma ta zuba wa Baba a kula ta tafi mata da shi. Ganin magariba har ta gota, sai Zulaihatu ta zuba a kula ita da Baba, ta ce idan ta je gida sai ta ɗiba. Ta yi wa Nafisa sallama ta wuce gida. Ita kam ko bayan fitar Zulaiha Ayula ta yi ta gabatar da sallah, tana zaune har aka kira isha'i ta yi, sannan ta zuba abincin kaɗan amma ta kasa ci, sai tunani take yi, gashi har lokacin Nura bai shigo ba, zuciyarta ta dinga yi mata saƙar zare. Wajen ƙarfe 9 ta tashi da ƙyar ta jawo abincin da ta zuba, jin yunwa na ƙwaƙularta, ko rabi bata ci ba, ta sha maganin ɗazu da ya kawo mata. Tana kwanciya kuwa bacci ya awon gaba da ita a falon. Zulaiha na komawa gida ta sanar da Baba dukkan abin da ya faru har da ƙari. Baba ta ja wata uwar ashar. Nafisatin ta saka aka yi wa Atile, wallahi yau koyi ko shaiɗaniyar yarinyar nan. Miƙewa ta yi, dama da akwai hijabinta da ta idar da sallah a jikinta, yayin da Zulaiha take mata bayani suka nufi gidan su Sarayya. Tun daga sauran gidan Baba take ƙwara sallama daidai ƙarfinta. Innana da ke kashe wutar ice da gama girkinta kenan ta miƙe da sauri. Ah, maraba lale, sannan ku da zuwa. Dakata malama, ina shaiɗaniyar aiki Sarayya take, wacce ta addabi baƙo da ɗan gari? Ni kam na taɓa gamo da ‘yar Allah wadai kamar ta kuwa, ba innana kaɗai ba, hatta Kubura da Auta bin Baba suka yi da kallo cike da damuwa. Innana ta ce, baiwar Allah, me ke faruwa? Me Sarayyan ta yi miki? Ni kam na waye ki ma, amma na manta inda na san ki. Dole ki mance da ni mana, ni kaina na fi so ki manta da ni ɗin, dan bana fatan haɗuwar mu ko da watan wata rana. Ni mahaifiyar Nuruddini ce da ‘yarki ta nace masa, har ga Allah ina raga mata ne saboda mutuncin ubanta ne Malam Ɗahiru. To yanzu baya duniyar, duk da dai ɗan yau ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Har aure na sa ɗana ya yi, amma ‘yarki ta addabe mu, yau har gida ta je ita da yara suka yi wa matar Nura dukan tsiya suka zubda mata jini, yanzu haka tana gadon asibiti. Innana da su Kubura suka sanya salati, babu kamko a jikinta da ƙaryar da ta shirga ta ɗaura da cewa, kuma fa ba yau ta fara zuwa ba, kullum tana hanyar gidan tunda aka yi bikin ta hana su zaman lafiya da matarsa. Yau abin ya kai duka da jefe-jefe, to wallahi ba zan lamunta ba. Dan Nafisa yadda nake jin Nura ne na haife shi, ita ma diyar ƙanwata ce, ‘yata ce, ko ranar lahira ita zan gani. Don haka duk matakin da muka ɗauka a kan Sarayya, kar ku ce don me, don ban taɓa ganin inda aka yi haka ba. Haba, ita Sarayya ba ta da hankali ne, yarinya ƙarama sai shegen kinibibi da bita da ƙulli, ga makirci. To wallahi ki faɗa mata tunda ba ta gidan, ta fita harkata da iyalina, babu ruwanta da ɗana Dini, hanyar mota daban ta jirgi daban, dan ba zai kwashi sauran layi da gantali ba. Innana wacce idanuwanta suka ciko da hawaye ta kasa magana, har Baba ta kai aya ta figi hannun Zulaiha suka yi gaba. Suna fita ta zauna a gurin tana kuka, mutuwar Affa ta dawo mata sabuwa. Ta san da yana raye ba za a zo a ci mata wannan mutuncin ba. Tabbas abubuwa da yawa arzikinsa take ci, sai bayan babu shi komai ke bayyana. Kubura ce take ta bata haƙuri, da haka Sarayya ta dawo gidan ta same su. Ganin su zazzaune sun buga uban tagumi ta ce, lafiya kuwa? Innana ta miƙe ta ce, lafiyar kenan kika gani Surayya, kuma kin kyauta da dukkan abin da kike aikatawa. An zo an ci mutunci na, an zage ni duk asilarki. Zagin ki kuma innana, wani mara mutunci ne har haka? Akwai wanda ya fi ki rashin mutunci ne? To ni dai ina ja miki kunne, babu ke babu Nura. Dama tun affanku yana raye yayi miki katanga da shi, ke ce mai taurin kai ba kya jin magana. Shine tsabar rashin mutunci kika kai har mutane kuka zane matarsa ko har da zubda mata da jini, yanzu haka suna asibiti. Duk hukuncin da suka ɗauka kanki, ni dai babu ruwana, daman hawan jini kin daɗe da saka min shi, idan kuma kashe ni kike so ki yi Allah ya baki sa'a. Innana na kaiwa nan ta shige ɗaki ta bata guri. Surayya ta gyara tsayuwa tana wani girgiza tana faɗin, sharrin da za a yi min kenan, to ai kuwa an taro bala'i na wallahi. Kaɗan ma suka gani, uban waye ce ta aure min masoyi. Kubura ta girgiza kai ta ce, yanzu dukkan abin da innana ta ce baki fahimta ba kenan, wai me yasa ke kunnen ƙashi ne da ke? Idan ma na tsoka ne gare ni sai me, ni fa ban cika son shiga sharo ba shanu ba. Tana faɗa mata haka ta yi wucewar ta ciki tana cika tana batsewa. A ɗaki juyi kawai take yi da tunanin wane ne ya kawo ƙararta. Can dai tunaninta ya kawo baya wuce Zulaiha.
Tunda da ita suka haɗu, ta ci alwashin shuka mata rashin mutunci wanda sai ta yi kuka da idanuwanta. Da wannan tunanin ta cire hijabin jikinta ta ninninke kafin ta kakkaɓe katifarta ta kwanta. Tana ƙara jin ina ma ido suka fasa wa Nafisar ba goshi ba. Lokacin da Nura ya koma gida ƙarfe 10 ta yi, ya iske Nafisatu kwance a falo a kan ledar tsakar ɗaki tana bacci. Bai tada ita ba, da kansa ya ɗauko abincinsa da ke cikin kula. Zama ya yi saman kujera ya ci abincin, amma saboda dare ya ɗan yi nisa, kasa ci ya yi sosai don bai cika son abu mai nauyi da daddare ba. Kuma baya son shinkafa da faduka zalla, ko babu yawa yana son a sa wake a ciki, ya fi jin daɗin cinta akan zallarta domin bata dame shi ba. Ciki ya shiga ya cire suturar jikinsa ya bar gajeren wando da singileti saboda baya iya kwana da kaya a jikinsa. Har zai kwanta sai ya ga bai dace ya bar Nafisa kwance a falo ba kuma a tsakar ɗaki, ko babu komai bata jin daɗi. Kwanciyarta a ƙasa zai iya ƙara haifar mata da zazzaɓin. Falo ya dawo ya ɗan taɓa ta kaɗan, amma ko da ta motsa sai ta ci gaba da baccinta saboda maganin da ta sha mai ƙarfi ne. Ta sha da yamma bata yi bacci ba, kuma da dare ta ƙara, shi yasa baccin nata yayi nauyi da yawa. Ganin haka sai kawai ya kinkime ta ya kai ta uwar ɗaki ya shimfiɗe ta a saman gadon, gyara mata kwanciya yayi, nan ta ci gaba da baccinta. Shi ma fitowa ya kulle ɗakin tare da komawa ya kwanta a gefenta, zuciyarsa cike da tunani. Don ko kaɗan baccin ya ƙi zuwar masa, ya so ya haɗu da Sarayya a yau amma bai same ta ba, sam bai ji daɗin abin da ta aikata wa Nafisa ba. Zuwansa gida bayan sallar isha'i sai da ya yi da na sani domin irin faɗan da Baba ta yi masa tare da ƙara jaddada masa ya rabu da Sarayya, babu ruwansa da ita. Haƙuri ya dinga bawa Baba, amma sai ta gaji dan kanta da faɗan ta yi shiru tare da cewa ita za ta ɗauki hukunci a kan Sarayya, ba za ta bari ta fasa wa Nafisa goshi ta ci bilis ba. Ganin tunani ba zai kai shi ba, kuma baccin ya ƙi zuwa, sai kawai ya tashi ya fita ya ɗauro alwala. Sake kulle ɗakin yayi ya shimfiɗa dadduma a falo, a nan yayi sallar nafila, sai wajen ƙarfe 2n dare ya ji bacci na fusgarsa. Addu'o'i yayi tare da shafawa ya koma ciki ya kwanta. Washe gari Nafisa ta tashi da sauƙin zazzaɓin don tun asuba da zai fita sallah ya tada ita, ita ma ta yi, ya yi mata ya jiki kafin ya wuce. Da safen tea suka sha da bread wanda ya siyo tun daren jiya. Ruwan Lipton ta dafa a gawayi. Bayan sun karya ya ce mata zai je ya gaishe da Baba sai ya wuce kasuwa saboda ranar Asabar ce. Dubansa ta yi ta ce, da wuri haka za ka je kasuwa? Na ga sai wajen 10 kake fita ko weekend ɗin. Na san idan na shiga gurin Baba zan ɗan jima, kuma ina so za mu haɗu da ogana ne domin babu kaya a hannuna sai na karɓa. Hannu ya saka aljihu ya ciro 1,000 ya miƙa mata don ya san za ta yi cefane da rana da dare. Amsa ta yi tare da godiya kafin ta ce, to shikenan, Allah ya tsare ya ba da sa'a. Da dare me za a dafa maka? Duk abin da kika yi zan ci, Nafisatu. Dan murmushi ta yi kanta a ƙasa, shi ma ya murmusa har zaure ta raka shi, sannan ya wuce ta koma ciki har lokacin tana tuna maganganun Zulaiha akan Surayya. Bai samu wata tarbar arziki ba gurin Baba, ya san duk akan abin da ya faru jiya ne. Hakan ya sa bai daɗe ba ya fita daga gidan bayan ya mata ihsani, ta yi masa addu'ar samun kasuwa ya wuce. Maimakon ya tafi kasuwa ko gurin ogan nasa sai kawai ya wuce gidansu Surayya. Cikin sa'a ya nemi yaron da zai aika gidan sai ga ta fito hannunta da ₦100 da alama aikenta aka yi. Zuba masa idanu ta yi kafin ta ƙarasa gabansa, fuskar ta ɗauke da annuri ta ce, Nurina. Kallonta ya yi fuskarsa ba yabo ba fallasa ya ce, Surayya, me yasa ba kya jin magana? Jin furucinsa ta zuba masa idanu tare da ɓata rai. Lokaci guda kuma jikinta yi sanyi ta ce, ni dama na san sai an haɗa mu, ni na san aurenka ba alkhairi ba ne a gare ni, amma babu komai. Sai ta fashe da kuka. Ganin haka ya sa jikinsa yin sanyi, tausayinta mai tsanani ya kama shi, ya ce, Surayya, don Allah ki shiru kin ji, kin san dai kukanki na ɗaya daga cikin abin da ke ɗaga min hankali ko? Ba wani nan, ni yanzu babu wani daɗin baki da za ka yi min, ka fi son matarka a kaina, babu komai. Za ta wuce ya yi saurin shan gabanta ya ce, ba haka ba ne, amma ki faɗi abin da kike so na yi da za ki yarda cewa yanzu ke ce a zuciyar Nuruddin. Zuba masa idanu ta yi na wani lokaci, ta ɗan faɗa tunanin minti 2, shi ma idanuwansa na kanta. Gyaran murya ta yi tare da rungume hannayenta a ƙirji ta ce, Nura, ka aure ni a cikin watan nan. Shi ne kawai za ka yi na yarda cewa har yanzu kana so na. Sosai furucinta ya dagula lissafinsa. Kallonta yake yi babu ko ƙiftawa, kamar yadda ita ma ta zuba masa na mujiya. Ya ce, Sarayya, Amma kin san ban daɗe da aure ba ko? Kuma ma aike ba za a yi miki aure yanzu a gidanku ba. Idan har ka aminta da ni kuma ka shirya zama da ni, to ni na san abin da zan yi domin mu mallaki juna. Yanzu shekaru na 15, ka san idan a ƙauye ne har da ‘yata yanzu. Numfashi ya sauke tare da riƙe kansa da ke sara masa tunowa da baba. Zan so mu kasance inuwa guda, amma idan na tuno baba hankali na yakan tashi. Ita fa ba za ta hana abin da Allah ya rubuta ba. Nura, na baka sati guda ka turo magabatanka a saka ranar aurenmu. Hakan ne kawai za ka yi ka burge ni kuma na ci gaba da zama da kai. Ni ba na son komai, lefe da wasu abubuwa. In dai za ka aure ni buƙata ta kawai ta biya. Ta faɗa ta bar shi a gurin tsaye ya bi ta da kallo baki a sake kamar wani sauna. Shago ta je, dama biskit za ta saya ta haɗa da kokonta ta sha. Ko da ta dawo baya ƙofar gidan, wani shu'umin murmushi ta saki tare da shigewa gidan domin ta shirya faɗa ko yaƙi ne akan neman auren nan. Karatun ma ta fasa, aure take so ta yi kuma shi za ta yi da Nuranta ko don ta nuna wa Baba da Zulaiha ta ikonta. Zama ta yi da kofin kokonta tana murmushi, babu wanda ya ce mata ƙala. Inna na ce ta fito daga ɗaki ta ce, "Ina kika samu kuɗin sayan biskit?" Ɓata rai ta yi kafin ta tura baki da cewa, "Hauwa ce fa a makaranta ta bani kuɗin break ɗinta. Shi ne ni kuma ban kashe ba, amma ba na ce ki rage wa shige wa 'yar masu kuɗin nan ba. Surayya, yanzu ke fa marainiya ce, ya kamata ki riƙe maraicinki." To Innana ta bani sai na ƙi karɓa bayan babu kyau mayar da hannun kyauta baya. To ni dai na faɗa miki ki iya takunki, ba na son shigewa mutane saboda duniya yanzu ta lalace, wata ma ba don Allah za ta baki abu ba. Shiru Surayya ta yi bata kuma cewa komai ba, har ta gama shan kokonta sai kuma ta ce, "Yauwa Innana, idan yaya Auwalu ya dawo akwai maganar da zan masa." Maganar me? Ɗan shiru ta yi sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Kawai ina so zan daina makaranta ne." Kubura da Auta da Innana duka suka bi ta da kallo. Kafin baki buɗe Innana ta ce, "To wai saboda menene, a wani dalili?" Eh to ni gaskiya aure nake so, bana son karatun, kuma Nura ya amince zai aure ni, shine kawai na ga gara mu yi auren mu. Ai wannan karin Innana har da miƙewa ta yi tana salallami da tafa hannu, sai kuma ta fara kuka. Na shiga uku ne Kulwa, anya ko Sarayya kanki ɗaya? Kaina ɗaya wallahi, ai gaskiya na faɗa miki, da ni je na bi duniya fa ba gara kawai a yi min auren ba, ai na isa auren. Ai zamanin ku bana jin kin kai na aka aurar da ke, ke da kanki kin ba mu labarin lokacin shekarun ki 14 ne aka kawo ki gidan Abba, ni yanzu kuma kin ga ina 15 ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innana abin da kawai take nanatawa kenan tana hawaye. Kubra ta ce, "Amma wallahi ke Sarayya baki da kunya kuma baki da mutunci. Yanzu ko ni kin ji ina maganar aure ne sai kin rasa kunya?" A'a Kubra, baki samu mijin aure ba ne wallahi. Da kin samu aurar da ke za a yi tun Abba na da rai. Yanzu fa ke 20 kike hari, sannan ki ce ba kya son aure? A'a wallahi, ki ce dai mijin ne babu. Kin ga kuwa ni na samu, wallahi ba zan tsaya jira har ki samu miji ki yi aure ba dan kina yayata. Ai Kubura sai ta kasa magana, ita ma hawaye ne suka zubo mata. Murya na rawa take cewa, "Yanzu Sarayya ni kike wa gorin wai ban samu miji ba? Yo ƙarya na yi, idan kin samu ina yake?" Gaskiya ce kuma ɗaci gare ta. Wallahi idan yaya Auwalu ya dawo, in ma inna na baki faɗa masa ba, ni da kaina zan faɗa masa aure zan yi. Idan zai yi min to, idan ba zai min ba, wallahi duniya ce mai faɗi. Tana faɗa ta yi shigewar ta ɗaki, Innana ta zauna da bas tana kuka. Haka Kubura kuka take yi, wai ‘yar uwarta ce ke mata goron aure ta rasa mashinshini. Tabbas maganar ta ƙona zuciyarta ainin. Wani abu ne ta ji ya tokare mata ƙirji. Ita kanta Auta maganar Surayya ta girgiza ta. Ita ce ke ba su haƙuri, amma dukkaninsu sun kasa daina zubar da hawaye. Kowar ta shiga ɗaki ta kasa zama, juyi ta yi, tunani kawai take yi. Ita ta san dole ne a yi mata auren nan ko an ƙi ko an so. Abu guda ne idan ta tuna yake ɗan ɗaga hankalinta shine turowar Nuran gidansu. Idan har bai turo ba ta san tana cikin ruwa. Babu irin tunaninnikan da bata yi ba a ranar. Innana kuwa wuni ta yi ba ta da sukuni, kuka ta yi shi har ta gaji. Ko aiki ranar sai Kubura ce mai ƙarfin halin yi, duk da ita ma tana cikin damuwar gorin da Sarayyan ta yi mata, amma kasancewarta mai haƙuri haka ta saka wa zuciyarta dangana. Misalin ƙarfe 8:30 na daren ranar suna zaune kamar yadda suka saba zama cin abincin dare. Kowa dai da nashi gurin ya ɗauki shiru. Inna ta tasa abincin a gaba amma ta kasa cin koda loma ɗaya ne, yayin da Kubura ke ci a hankali kanta a ƙasa. Auta kam loma take kaiwa ko a jikinta don sam ta ma manta da batun na ɗazu.
Su kansu 'yan maza hankalinsu na ga abincin, san babu wanda ya lura da halin da Innana take ciki, musamman da ya kasance babu nefa. Surayya kam fitowar ta kenan daga ɗaki ta samu guri ta zauna, ba ta ce wa kowa komai ba. Ganin sun ƙarashe cin abincin ne 'yan mazan na niyyar tashi, da sauri ta ce, "Innana, kin sanar da siyaya Awwalin kuwa?" Gaba ɗaya suka zuba mata idanu, yayin da Innana ta ce, "Wai ba na ce ki bar yin maganar nan ba ne? Yo akan me zan bar ta Innana? Abin da ke zuciyata da gangar jikina fa na faɗa. Idan ba za a yi min ba, duniyar ai da faɗi, wallahi akwai na kale sai na yi kalen dangi, tunda nawa sun gaza yi min. Wai ke Surayya ba ki da mutunci ko? Innana ke magana kina mayar mata?" Cewar Yaya Sani a fusace. "Ni ma dai abin da zan faɗa kenan ka riga ni Sani." Salisu ya faɗa yana hararar Surayya. Shi kam Yaya Auwalu cewa yayi, "Menene za a faɗa mana?" Cike da takaici Innana ta ce, "Tijara yau ta wuni yi mana a gidan nan, wai aure take so kuma dole ne ku yi mata ko ta bi duniya. Abin takaicin ma wai Nura za ta aura, yaron da uwarsa ta zo har gida ta ci mana mutunci. Aure?" Kusan a tare su ukun suka furta, "Eh, shi nake so, kuma wallahi ku fita haƙƙina ku yi min, tunda dai ba rasa mijin na yi ba." Sarayya ta faɗa cike da rashin kunya. Sai dai kafin ta rufe baki tuni Sani ya kai mata wani wawan mari da ya gigita mata lissafi. Shaiɗaniya mara mutunci. Ke yanzu har zaki ce aure kike so ki? Duka duka nawa kike? Ajin ki fa biyu a sakandare Sarayya. Anya kanki ɗaya kuwa? Ni wallahi sai an mun. Kuma ko da kashe ni zaka yi ba zan fasa faɗa ba. Kuma na rantse da Allah idan ba ku yarda ba duniya zan shiga ita ta yi min. Sani da Salisu suka rufe ta da bugu babu ji babu gani. Awali kam ya kasa koda motsi saboda al'ajabin maganarta. Rabi'u kam dama zaune yake sai dai ya kalli wannan ya kalli wancan. Saboda dama shi bai cika lafiya ba, irin yaran nan ne waɗanda ake haifar su kamar da iskokai. Shi yasa Affa ke matuƙar tausayinsa da sansa, gashi mai rabawa ta raba su. Ku rabu da ita, Yaya Auwalu ya faɗa yana riƙe Sani dan ya fi zafin nama, daman dukanta yake yi ta ko'ina. Ka bar mu mu kashe ta, ni ban ga amfaninta a cikin mu ba, yanzu ko Kubura bata tsaida miji ba sai ita, ku yi haƙuri ku bar ta, zan fahimtar da ita. Ai wallahi wannan shaiɗaniyar ba fahimta za ta yi ba. Gara ma ka bar mu mu kashe 'yar banza. Ranar kam Surayya ta daku, amma duk da haka bakinta bai mutu ba. Innana ta ci kuka kamar babu gobe, inda duk dukan da suke yi mata ko ƙala bata iya cewa ba, saboda ita kanta ta shiga ruɗu da tashin hankali akan maganganun na Surayya. Nan suka bar ta kwance, ganin za su fita, ta ɗaga fasasshen bakinta da suka kumbura cikin dasasshiyar muryar da bata fita ta ce, "Tunda har kuka da ke ni to wallahi gobe zan kai ƙarar ku, sai an raba mana gadon mu da Abba ya bari. Ni aure nake so, da su zan yi aure na, ba zan bari ba." Ba yayyinta maza ba, hatta da Innana sai ta zabura tsabar rikicewa da ta yi saboda maganar da Sarayya ta faɗa. Sani ya ce, "Shege ka fasa, idan kin fasa baki haifu ba dan ubanki, to shikenan ni kuma zaka gani, ai gado na ne kuma haƙƙina ne, dole ne ku bani, tunda Allah ne ya ce a bani ba zan yadda a tauye ni ba." Inna na ɗaura hannu ta yi aka tare da fashewa da kuka, da sauri Kubura ta yi kanta. Yaya Auwalu ma dawowa ya yi, Sani da Salisu kuwa ficewa suka yi, Auta ma tsaki ta ta shige ɗakin su. Sarayya kam da rarrafe ta shige ciki tana kuka tare da faɗin dukkan abin da ya zo bakinta. Innana, don Allah ki shiru kin ji, ki daina kurma ihun nan, kar maƙota su shigo su fara tambayar lafiya, Yaya Auwalu ya faɗa cikin kwantar da murya. Ka bar ni na koka wannan yaron, wannan wani irin zamani ne muke ciki, kana jin fa abin da Sarayya ke faɗa, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, to da a ce ku ƴan uba ne sai a ce me, tabbas Sarayya bata kyauta ba, amma ni a zuciyata na riga da na yanke hukuncin yi mata auren ko za a samu sauƙinta, wataƙila auren ne zai gyara ta ta dawo hayyacinta. Girgiza kai Innana ta fara yi, har lokacin hawaye bai daina zubo mata ba. Ban ƙi ta taka ba wannan yaron, amma ni kam ba zan bari ta auri wannan Nuran ba. Tun malam na da rai ba son tarayyar su yake ba. To ya muka iya tun da shi ta kawo mana Innana? Yanzu duk wata magana fa sai dai a barta kawai. Shi Nuran bai da matsala, ni na san shi sosai. Ko da akwai wata baraka to bai wuce ta ɓangaren mahaifiyar tasa ba. Amma tunda ta ji ta gani ba sai ta je ba, ai jiki magayi shan tabar ɗan koyo. Innana bata kuma cewa komai ba bayan furucin na Yaya Auwalu, sai Kubura ce ta ce, "Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare ta da mu baki ɗaya." Yaya Auwalu ya amsa da amin kafin ya yi musu sallama ya wuce ɗakin su cike da jimami. Kubura ta kama hannun Innana ta kai ta ɗakin ta tare da ƙara tausarta da daɗaɗɗen kalamai na kwantar da hankali har zuciyarta ta samu ta yi sanyi. Ranar haka Sarayya ta kwana jiki babu daɗi duk tsami don ta bugu sosai, ga bakinta ya kumbura suntum saboda naushin da ya sha. Ko baccin arziki ranar kasawa ta yi, sai juye-juye take yi, zuciyarta fal da tsanar Yaya Sani da Yaya Salisu.
Haka ta yi ta juyi, da ƙyar bacci ɓarawo ya sace ta wajen 3n dare. Ɗakin zaure kuwa lokacin da Yaya Auwal ya dawo yake sanar da su hukuncin da ya yanke game da Surayya. Yaya Sani ya ce, "Au, biye mata za ka yi tunda ita ɗin tsoronta muke ji, ba aure ya kamaci Surayya ba a wannan halin da take ciki. To menene ya kamace ta, Sani? Ni fa tunani na tunda har Surayya idanuwan sun yi buɗewa take so a yi mata aure, to kawai a yi mata shine mafita. Kamar yadda ta faɗa, wallahi yarinyar nan ba ta da hankali, tsaf za ta aikata abin da tace ta bi duniyar, to ina amfanin baɗi ba rai. Kuma kar ku manta da wasiyar Abba da ya bar mana akan Surayya. Ya kamata wannan lokacin mu kamanta adalci na bin wasiyarsa akan haƙuri da halinta." Jikin Salisu ne yayi sanyi, cikin sanyin murya ya ce, "Maganar ka gaskiya ce Yaya Auwalu, ko ba ma wannan ba, ka san aure yana sa mata su nutsu su yi hankali. Wataƙila Allah ya kawo lokacin shiryarta ne." Sani ya gyara zama fuska murtuke ya ce, "Ai babu abin da zai nutsar da Surayya a duniyar nan, ni kan ban gan shi ba. Gashi Nuran ma ba wani min yayi ba, ga babarsa ba ta da kirki kwata-kwata, wallahi ko maƙotansu kuka suke yi da mugun halinta. Ai za mu ce ta tadda mu je mu, kaga kusan halinsu ɗaya kenan da sarkar tata, ai dama maganin biri karan maguzawa. Sai su je su buga wasan," cewar Salisu har da ‘yar dariyarsa. Girgiza kai Auwal yayi shi ma ya ɗan murmusa ya ce, "Mu dai addu'a ya kamata mu yi, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi gare ta da mu baki ɗaya. Ba wai wannan chapter ba. Kai kuma Sani, ka san dai Nura bai da wata makusa da halayya ko ɗabi'a, kuma yana da addini gashi da kirki. Insha Allahu aurensa da Surayya ita ma za ta zama ta ƙwarai. Kaga za mu fi kowa farin ciki idan Surayya ta gyaru. Allah ya sa mu dace." Sani ya faɗa ba yabo ba fallasa. Da alama dai sun fi ƙarfinsa ne a maganar, amma ba wai don ransa yana so ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki